Musulmi ne, duka gaskiya ba za na ƙi ba, wani hannun ga Allah baiwa ne, ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne.
Ya kaga yadda na nannaushe shi?
Ai wannan ba jarumtaka bane. Kana dukan mutumin da ba zai iya ramawa ba.
Amma ka san me? Kana bala'in burge ni fa. Gaskiya kana matuƙar burge ni. Saboda kai mutum ne mai gaskiya. Kana burge ni gaskiya. Amma fa kar fa ka je kai ni gaba fa. Ka ji ko?
Junaidu, mai ɗaukar hoton nan da muke sa wa ido ya mutu tare da iyalansa, har kuma 'yan sandanmu guda huɗu sun mutu. Ya Dr. Hannafi, kun samu wasu bayanai masu gamsarwa daga gare shi kuwa?
A'a, ba mu samu ba.
Wannan shiru na Dr. Hannafi yana ɗaga min hankali. Hankalina ba zai taɓa kwantawa ba har sai na tabbatar an kawo shi kotu kuma an yanke mishi hukunci. Ina yi muku fatan alheri. Sannan Allah ya baka sa'ar wannan mission da aka tura ka.
Amin yallaɓai. Amma fatan alheri ko fatan mutuwa?
A ba fatan mutuwa ba.
Sa ranka ya daɗe. Akwai wata yarinya mai suna Husna, yanzu nan ta kira daga unguwar Dutse cewar ta ga alamun 'yan ta'adda a maƙotansu.
To ka ce mata ta tsaya daga nan inda ta yi wayar, kar ta je ko ina har sai mun zo. Ka ji ko?
Ok sa. Sa.
Inspector.
Yallaɓai.
Ka ɗebi yaranka yanzu yanzun nan ku je ku ga me yake faruwa a wajen. Now.
An gama.
Ba za mu bar ka ba.
Na gode, oga.
Kuma ba za mu iya tafiya da kai ba. Roki, ka gaji. Kana buƙatar hutu.
Oga! Oga! Ke ce kika kira waya?
Kwarai kuwa, ni ce na kira waya.
Ok, to suna ina ne?
Suna can ɗaki.
Kai ba ga can. Ga can.
Ok. To ina jin ki, madam, sai me kika gani kuma?
Wannan ba aikin yara bane, ba mu guri. Ke ce ki kira waya? Ai ni ne mai gidan shi, a yaro ne wannan, kake saurare shi.
Kaman ya kika gansu, a ina suke kuma?
Ok, shi ma ga mai gidan shi nan zuwa.
Kin tabbata ba wanda ya fita?
Babu, yallaɓai. Na sa ido a kai, babu wanda ya fita daga ciki har yanzu.
Wani ɗaki? To, ki gaya makwabtanku wanda suke waje su shiga ciki, wanda suke ciki kuma su zauna a ciki, kar kowa ya fita. Za mu yi operation. Ah, kai, Sergeant, ka gaya wa Sergeant Michael ya zo yanzu ya same ni. Yana baya.
Duk yadda aka yi, mutanen nan ba su daɗe da fita daga gurin nan ba, don ina jin warin sigari. Sa, kaga fuskar shi kamar an naushi fura? Kaga yadda suka mai da fuskar shi kuwa? Wannan ai ko mahaifiyar shi ba za ta gane shi ba. Sa, akwai alamar tambaya.
Yusuf, maza yanzu kai waya a haɗa road block tunda ba su yi nisa ba. Stop!
Yalla bai, ai gaban na. Allah ya san da mun zo gabar zago.
Kun gani malam, zan ansa muku duk tambayoyin da kuke so na ansa muku, amma ba a nan ba, sai mun je police station. Kun ga, dan Allah ku fitar mana da wannan gawan a nan wurin, haba dan Allah.
Wai a fitar muku da gawa daga cikin gida. Idan warin nan ya dame ki, ki toshe hancin ki mana, ko kuma ke ki shiga ki ɗauko gawar ki fitar da ita. An gaya miki aikin wasa ne? Kina ta mana ihu. Kin gaya mana cewa mutanen nan sun kasance bakin ku kwanan su 3 a nan. Su ba su ki musu ihu ba, sai mu za ki dinga ihu.
Ai da suka zo nan karɓan hayan ɗaki a wurinmu, ce mu da suka yi su 'yan kasuwa ne, ba mu zata mugaye ba ne su.
A shin Hajiya, za ki iya faɗa mana me kika ji ko me kika gani har ya sa kika kira mu?
Bullet ne. Ganin sa na yara suna wasa da shi. Da na tambaye sa ina suka samu, sai suka ce ma a ƙofar ɗakin suka tsinta. Wannan shine dalilin da yasa na kiran ku.
Easy, sir.
Ina ganin ku haɗa ta da security, za su lura da ita. Sannan a saka 'yan sanda biyu a gidan. Wataƙila masu laifin wani zai dawo daga cikinsu.
Yes, sir.
Ko?
Ranka ya daɗe. Ni fa ba zama fa na zo yi garin nan ba fa. Na zo nan ne aiki na wata 3, kuma tare da yara nake. Zan koma garinmu Kaduna ne. Gani ne a matsayina na mai kishin ƙasa ne kiran ku. To me nawa kuma da kuke so ku sani cikin wannan lamarin? Ba na buƙatan wani security.
Kuma police station ɗin ma na fasa zuwa, ba zan bi ku station ɗin ba gaskiya.
Ke ku kike buƙatar security. Wannan mutumin da kuka yi ido huɗu da shi, yarinya, ba zai taɓa manta da wannan fuskar take ba. Duk inda ya je baya barin shaida, kuma ke kin kasance shaida, sai ya ƙoƙarin ya ga bayanki.
Ranka ya daɗe. Wani tabbaci za ku bani na cewa za ku iya tsaye da rayuwata? Ku sani fa, wa'annan mutanen kwanansu 3 a nan. Babu wani abin da ya faru. Sai da na yi kiran ku lokaci ɗaya kowa ya ji. Sa'an nan cikin ƙanƙanin lokaci suka gudu.
To me zai hana mu tafi da ita tun da gobe za mu tafi Kaduna? Mu tafi tare da ita.
Haka ne, ka kawo shawara mai kyau. Sa ina ganin kamata ya mu tafi da ita, ina ganin hakan zai fi.
To ina ganin dole sai na tuntuɓi headquarters. Kun san yanayin aikin ba zai yiwu in ɗauki al'amarin kawai da kai tsaye ba. Duk abin da suka ce sai mu aiwatar. But it's a good idea. Yallaɓai, ina ganin zan canja tsarin tafiyar.
Ya za ka canja tsarin tafiyarka? An riga an gama komai fa.
Ƙwarai, an shirya komai. An yi bikin mana jirgin ƙasa da zai kai mu Kaduna ƙarfe 10 na dare, kujera mai lamba 24 zuwa 29.
Ya aka yi kasan hakan? Bayan list ɗin yana durowa ta kuma shauran sirrin ni kaɗai na sani. Ya aka yi haka, Junaidu?
To wasu ma sun sani. Wannan takardar na tsince ta ne a inda muka samu gawar mutumin nan, kuma tana kunshe da duk bayanan tafiyar mu.
Junaidu, ina ganin akwai sirrin ɓoye al'amarin nan. Don haka abin da nake so da kai, kar ka yadda da kowa. Duk abin da zuciyarka ta raya maka shi za ka yi.
Ok sir. Yallaɓai, to ya kake ganin za mu yi da yarinyar nan, Husna?
Tunda ta ce rayuwarta tana cikin hatsari, mafi a'ala a tafi da ita kotu. Za ta yi amfani a can.
Ok sir.
Shikenan.
Thank you sir.
Yallaɓai, wannan matar ita ce mahaifiyar Dr. Annabi. Ta daɗe a nan, ta dage akan ita sai ta gana da kai.
Da Allah, yallaɓai, ka saurare ni ko da minti ɗaya ne, dan Allah.
Yallaɓai, matan nan damun kaza ta, ka bar ni kawai in kore ta.
Yallaɓai, wannan ɗan Dr. Hannafi ne. Duk da ban san me yake faruwa ba. Amma na ji an ce wai ɗana ɗan ta'adda ne wai sakamakon kashe-kashen da ake yi. Wallahi tallahi, yallaɓai, sharri aka yi masa. Hannafi ba zai aikata wannan laifi ba. Sakamakon tarbiyyar da muka bashi. Idan kotu ta tabbatar da shi mai laifi ne, yallaɓai, na yadda ko rataye shi ne sai a yi. Kar ka bari su kashe shi dan Allah, ko yallaɓai, ka tabbata ya isa kotun nan dan Allah, dan annabin da roƙonka, yallaɓai.
Kwantar da hankalinki. Za ki sadu da ɗanki a kotu. Bi iznillah.
Subhanallahi. Mun shiga hatsari ne?
Hatsari? Ai ni Husna bana tsoron hatsari. Ni fa da kika ganni tun ina yaro hatsarin ma neman sa nake in same shi yana guduna. Ni na ɗauki hatsari kamar ado ne. Wannan mission ɗin da za mu tafi, ina ji an kafe sunan wanda za su tafi. Ba sunana na je na ce a sa sunana. Saboda ni na ɗauki hatsari kamar abin wasa ne. Shi sa komai za a yi sai an tuntuɓe ni. Saboda idan ba ni ma wannan mission ɗin ba zai yiwu ba. Shi sa commissioner of police yake alfahari da ni. Duk wani aikin hatsari ni yake kira, saboda ni zan iya, saboda ni jarumi ne, ina da ƙwaƙwalwa, ina da basira. Kwata-kwata hatsari neman shi nake, shi yana gudu.
Shi na ya sa waga tarzoma na an kai a ya mutsin ga aka yi ga Dogon Dutse. Kana zaka wurin, wallahi don mutane watsewa su kai don jarumta.
Assalamu alaikum. Sweetie. Kwana biyu ban ji ka ba. Ko waya babu? Ko baka san abin da ya faru da yayana ba ne?
Na sani.
Shine baka kira ni ka mun jaje ba?
Akan me zan miki jaje bayan 'yan sanda sun kama yayanki da makamai a gidan shi? Ashe ɗan ta'adda ne, an nuna shi kowa ya gan shi. Sun shiga rigar addini suna kashe mutane. Suna ɓata mana sunan addini. Allah ya wadai da masu irin wannan hali.
Awwal, wallahi ba halinsa ba ne. Sharri kawai aka yi masa.
Sai kuma kar ki sake kira na a waya don ba zan taɓa haɗa zuri'a da zuri'ar ku ba.
Awwal, Awwal. Kar ka min haka.
Ni duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana. Azzaluman da ke doron ƙasa.
Ya Allah, Ubangiji Allah, ka bayyana da gaskiyar wannan al'amarin.
Ƙara min tunda na yi imani da kai. Duk wuya duk rintsi ba za su sa na zub da mutunci ba.
Hello?
Inspector Junaidu. Ga kunan mota ta tare muku hanya. Yara sai kallon ku suke.
Kai, koma wurin Dr. Sadiq ka tsare shi. Kai je Kano, mu je.
Yanzu ka ba kowa fa a motar nan. Kuma ka ce wannan ya shiga ciki.
Bom, bom, ka fita, bom, bom, fita, fita. Sergeant.
Sa.
Me ke faruwa kuma?
Motar nan fa ina ji ta samu damuwa sa, ta ki tashi gaba ki ɗaya.
To gaskiya tsayawan mu ana akwai hatsari.
Gaskiya ne sa.
Mu tura ta mu je wani ƙauye nan kusa, sai mu ga yadda za a yi ko?
Okay sa.
Kai, ku fito mu tura motar nan.
Constable, da Allah ina so kai mun wani taimako. Kaga lokacin sallah azhar yayi. Ina so ka taimake ni da Allah ka cire mu ankon nan. Ko na samu in sallah. Na yi maka alƙawarin ba zan ci amanar ka ba.
Kai ɗan ta'addan ga abinci ka ci. Ba ka ci, to wallahi kana mutuwa da yunwa kai. Shin tsaya. Tunani na haka yan wanka za zo da nan su kashe mu duk su ƙwace ka. To wallahi tunda mun yi rantsuwa, wallahi na sha ma a rado sai mun zo kotu da kai. Wallahi ko kaki ko kaso mi.
Me ke faruwa?
Na baka shi abinci ya ki ci.
To kai me zai dame ka, ba cikinsa ba ne, zauna da yunwa mana.
Yalla bai na ba ya faɗi min ya ce in baka shi.
Yalla bai ce ka.
Awo, shi na na bashi ya ki ci.
Yalla bai.
Awo.
Kawo. Ka. Zai ci. Ka. Karɓa abinci ka ci. Ka ji an ce yalla bai ne ci. Ka karɓa na ci. To bari ka ji in gaya maka. Daman na gaya maka a baya, ta shari'a kala biyu ce. Akwai ta cikin kotu, akwai ta waje. Kamar wadda na maka a baya. Duk lokacin da aka kawo maka abinci ka ci ka ci, to wadda ake yi a waje ita zan ci gaba da maka har mu kai ka kotu. Duk ba kai ka samu a cikin wannan masifa ba. Zan ta'adda kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Don Allah, motar mu ne ta lalace. Muke so da Allah ka dan ba mu wuri mu dan zauna kafin na dan lokaci hakan nan.
Yallaɓai, me zan muku? Nan ba gurin gyaran mota ba ne.
Eh, muna so ka dan ba mu wuri mu zauna ne kafin mu gyara ta.
Ah, to ai mai gidan ba yadda zai yi ba, yallaɓai.
To a mushi magana mana, ni sai in mushi magana da kaina.
Kana ji ba? Yallaɓai, ba yadda zai yi ba, gara ma kawai ku yi gaba.
Ji mana. Ku shigo. Je ka duba wasu. Kai da wa a gidan nan?
Ni kaɗai ne.
Kaɗai ne? Yusuf, shiga da shi. Ba kuwa kace a ciki?
Kaɗai ne.
Shiga da shi. Sajin Suraju.
Na'am.
Ka shiga da kai da Yusuf, ku shiga da Dr. Hanafi can cikin inner room. Gare?
Okay, sir.
Kare. Kai kuma Sajin Makiyan.
Sir.
Kai kuma ka je ka duba mana da damuwar wannan mota.
Okay, sir.
Yanzu yanzu.
Okay, sir.
Sanda.
Yes, sir.
Ka dudduba mana any entrances, ka tabbatar everything is okay. Ka ji ko?
Ai yallaɓai, ba network a nan. Amma wayar mu ta gida tana yi.
To, in yi amfani da ta gida?
Yallaɓai, in ka gama fa za ka biya, don ba ta banza ba ce.
Wa ke magana?
Inspector Junaidu ne ke magana, yallaɓai. Yallaɓai, wasu 'yan ta'adda sun attacking ɗinmu, sun fasa mana mota, kuma gashi ɗaya mota yanzu ma bata tashi ba.
Kuna daidai ina?
Yallaɓai, muna can Anguwar Rimi ne, can wurin roundabout gangaren bakin rafi, wani tsohon gida na gefen hannun dama.
Ok, saurari abin da zan faɗa ma. Kar ka yadda ku je ko ina. Ku tsaya nan har sai na turo 'yan sanda.
Okay, sir. Okay, sir.
Amma yallaɓai, ba fa wayar ofis ɗinka ba ce. Waye zai biya kuɗin wayar kenan?
Ni zan biya ka. Nawa ne kuɗin wayar?
₦100 ne. Ai na san za a rina. Yallaɓai, aljihunka fa bai fashe ba fa. Baka zuba ba ne ka taho.
Kai, dakata, ka gaya mun magana.
Kaga Suraj, dan Allah ƙyale shi. Ka yi haƙuri. Akwai kuɗi a cikin mota a jakana, in mun fita zan baka.
Amma fa Hajiya, duk yadda za a yi ya biya ki kuɗin ki ko da ƙarshen wata ne.
To ina ruwanka, ba tare da ita ka gan mu ba?
A'a, halinku ne. Mutanen nan, ka je wajensu su ce me ka kawo, su zo wajenka me za su samu. Haka suke fa.
Kai, ka iya bakinka.
Kai da Inspector Junaidu kun zama abokan gaba na har abada. Abada. Ba zan taɓa manta. Kar ka manta, bana manta kuma bana yafiya.
Lafiya?
Doctor.
Eh? Ya.
Taimake ni. Zan mutu, doctor.
Me faru?
Ka cire min bullets ɗin da yake kafata, please.
Bullets? To ai ba zan yi aiki bullet ba sai da police reports kuma an haɗo kan ɗan sanda.
No, doctor. Aikin ka ceton rai ne, ka ceci rayuwata, please.
Aiki na ce tare ne, na sani. Amma ka gane, kamar abin da ya shafi wannan, ya kamata a ce sai da sanin 'yan sanda saboda wani mai laifi zai iya zuwa.
Doctor, wannan kuɗin ka baki ɗaya na baka su. Ka taimake ni. Ka cire min bullet ɗin nan, akwai 'yan uwana a Nasarawa ƙarshen block. Ka kira su ka ce musu ina nan.
To, ina zuwa. Hello, police station ne? Dr. Hannafi ne. Ga wani mutum a asibiti.
Doctor! Ka sake magana sai na datse ma numfashi.
Kai haƙuri, kai haƙuri, kar ka kashe duk abin da kake so ne sai.
You are under arrest. You have the right to remain silent. Anything you said will be used against you in any court of law.
Doctor, ka ci amanata. Ba zan taɓa yafe maka ba. Da kai da Inspector Junaidu kun zama abokan gabana na har abada. Ba zan taɓa manta da ku ba. Kar ka manta, ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Ko an kulle ni kwana kaɗan ne zan fito. Kuma idan na fito na dinga farautar ku kenan. Kamar yadda kuliya take farautar ɓera. Doctor!
Suraj! Sir. Ina ganin Michael ya gyara motan can fa. Eh, je ka ɗauko Dr. Hannafi. Maza mu tafi ko?
Nawa ne hannunka? An kai su.
Saura guda biyu.
Na saura ɗaya. Amma mutanen nan ba ganin kamar wayo suka mana, suka samame mu, suka sa maka kusa ƙara da harshashin mu.
Ko ku ba mu Dr. Annabi, ko kuma mu kashe ku ɗaya bayan ɗaya.
Siraju. Siraju. Ina za ka shi?
Ina zan kai shi? Ba ka ga abin da suka rubuta ba ne? Sun ce mu ba da shi ko kuma su kashe mu ɗaya bayan ɗaya. Ya zama dole ne mu miƙa shi gurin mutanen nan, domin ba za mu zauna su kashe mu ɗaya bayan ɗaya ba.
Ba inda za ka kai shi.
Mun kuma ba za mu zauna da shi a gurin nan ba.
Na yi magana da headquarter. Sun ce za su kawo mana ƙarin 'yan sanda da za su kare mu.
Zancen banza kenan. Babu wani magana da headquarter da za mu zauna muna jira. Sai yaushe? Sai an kashe mu, an ɗauki gawan mu, an kai wa iyalanmu, a dinga irga mu ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aka irga na da wanda suka zo aka kashe su? Wallahi ba zai yiwu ba. Ba za mu taɓa zama da wannan ɗan ta'addan ba. Dole ne mu miƙa shi gare su.
Ka ɗauki abin nan a hankali.
Ka duba gawar ɗan uwan mu a ƙasa. Wallahi babu yadda za mu mutu da wannan ɗan ta'addan a banza, mu kashe rayuwar mu a banza. To bari ka ji in gaya maka, akan wannan ɗan ta'addan ba zan salwantar da rayuwata ba. Wallahi sai na miƙa shi.
Kana jin tsoron mutuwa ka sa wannan kakin? Kana tsoron mutuwa ka shiga aikin ɗan sanda? Ko ka san abin da wannan kakin naka yake nufi kuwa? To idan baka sani ba, bari in fahimtar da kai. Wannan kaki da ka saka yana nufin ka sai da ranka don ka kare dukiya da rayukan al'umma. Wannan kaki da ka saka yana nufin ka ɗauki aikinka ya fi rayuwarka muhimmanci.
Kai daman baka damu da rayuwarka ba. Ba abin da ka sa a gaba sai aikinka. Wai kai mai kishin ƙasa. Kuma abin da nake so in gaya maka, babu irinku a yanzu a cikin ƙasar nan. Don haka idan aikinka ya nuna maka ka hana ni kai Annafi gurinsu, ni kuma aikina ya nuna min in ba da Annafi gurinsu.
To in dai ina raye, ni ne shugaban wannan tafiya. It is an order, ba inda za ka kai shi.
Kai Junaidu, to hell with your order. Order ta zambi.
Dama baka da amana. Yau na tabbatar da cewa kai matsoraci ne.
Ka ji wawa, ina magana akan haƙƙinmu kana ce mun bani da amana. Akan wannan ɗan ta'addan zaka zauna kashe kanka a gurin nan?
Babu ruwanka da rayuwata. Ni na yarda da Inspector Junaidu kuma ina tare da shi. Don haka ka sauke bindigarka.
Haka nan na, ni ma na tare da shi.
Kunga, dan Allah ku bar wannan magana. Ya kashe ni kawai, ya kashe ni. Eh, ya kashe ni. Kun ɗauka cewa suna so su cece ni, to su kansu suke su kashe ni. Ƙwarai, so suke su kashe ni. Na gaji da wannan ukubar. Ya kamata in fito fili yau in gaya muku komai. An kalle ni, an ce min ɗan fasa ƙori, an ce min ɗan kisan kai, an ce min ɗan leƙen asiri, an ce min ɗan ta'adda.
Dai na sani ni musulmi ne, amma ni ba ɗan ta'adda ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani mai girma yana cewa duk mutumin da ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba, sannan kuma wannan ran bai aikata wani ta'asa a doron ƙasa ba, to kamar ya kashe mutanen duniya ne baki ɗaya. Haka zalika kuma duk mutumin da ya ceci rai, kamar ya ceci rayukan jama'a ne gaba ɗaya na duniya. Wannan shine dalilin da yasa na shiga aikin likita. Na so in ceci rayukan mutane. Ko kaɗan bani da niyya, bani da niyya ko kuma wani buri na in kashe rai. Amma an mun wannan baƙin fentin, an ce ni ɗan ta'adda ne.
To amma doctor, me yasa tuntuni kai shiru baka kare kanka ba?
Wa zan gayawa? Eh, wa zai saurare ni? Wa ya bani dama in faɗa? 'Yan sandan da suka ɗauki makamai suka kasa a gidana? Eh, ko kuma 'yan jarida da suka bi suka yayaɗa cewa ni ɗan ta'adda ne? Ko 'yan uwana da suka guje ni bayan sun san halaye na kyawawa? Ko kuma wannan ɗan siyasa, wannan azzalumin ɗan siyasar da ya mun wannan baƙin fentin kawai saboda yana so ya ɓoye wani mummunan sirrinsa. Ba na buƙatar rayu. Ku kace ni kawai in huta. Ku kace ni.
Shiga shi, shiga shi.
Barka da yamma, Inspector. Ku yi haƙuri. Na shigo ba tare da kun gayyace ni ba. Haka sha'anin aikin gwamnati yake. Kar ka yi mamaki, Inspector Junaidu, na ce sha'anin aikin gwamnati. Da ni da kai duk dodo ɗaya muke wa tsafi. Sai dai bambanci na da kai ɗaya ne tak. Ni ana biya na da kuɗi cash kuma ina aiki na ɓoye. Ko kuma ana biyan ku da check kuma kuna aikin ku a bayyane. An turo ku ne don ku raka Dr. Hannafi har zuwa kotu. Ni kuma an turo ni in hana ku tafiya lafiya. Duk wannan yana daga cikin sammatsi na siyasa. Ina Dr. Hannafi? Ina Siraju? Sun gudu ko? Kuna so ku yi wasa da ni? To mu zuba da ni da ku. Shege ka fasa. Ban halak sai yanka. Inspector Junaidu, tun jiya nake fama da ku, ku gaya min inda Dr. Hannafi yake, amma taurin kanka ya hana ka gaya min gaskiya. Kuma ina son ka sani, kar ka manta da takena, ba na mantuwa kuma ba na yafiya. Ka kasance abokin gabana tun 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 tuni. Da na ga dama ranar da na fito daga gidan fursuna da zan ɗauki rayuwarka, amma ban yi haka ba. Saboda na san kana daraja uniform ɗinka, kana daraja sana'arka. Amma akwai ranar da zan cire maka wannan darajar in sa a tafin kafana taka darajarka mun tsike ta. A wannan ranar ne zan mallaki iyalanka, mallaki yarka, mallaki matarka. No! Ni Kamara, to yau sai na nuna maka waye ni. Barde, barde a Kamara yau. Sai na ɗauki ɗaya daga cikin makaskantan yaranka yara mamun. Tash, tash, tash! Mari mai gidanka.
Gaskiya wallahi sai dai wallahi ka kashe ni. Don wallahi ba ni marin sa. Au.
Sai dai in kashe ka.
Au.
To ba yanzu ba. Mubarak!
Sa.
Sa mishi bindiga aka. Kamare shi ko kuma fitar mar da kwanya yanzu nan. Haka ake mari?
Tsaya tsaya. Dakata.
Don!
Da gida.
Ka ji marin da aka yi min?
Na ji.
Ka ji marin da yaron sa ya masa?
Ban ji ba.
Kamari mai gidanka. Har sai kowa ya ji ƙarar marin da aka yi.
Labai.
Kamare shi ko mu harbe shi. Mare shi mana! Don! Ka ji marin da aka yi masa?
Na ji.
Allah kai mun.
Koma ka zauna. Wannan shi ake kira mari da yake ɓataran wanda ya marin da wanda aka mara. Ka mare ni a kuma tuna, ni kuma na mare ka cikin zuciyarka. Ba za ka daina jin zafinta ba har sai ranar da aka naɗa ƙasa. Ko da yake baka ɗauki mutuwa a bakin komai ba, Junaidu. Ba damuwarka ba ne mutuwa. Ka fi damuwa da darajarka da uniform ɗinka da sana'arka. To ni kuwa na ci alwashin zan cire uniform ɗinkan sa ƙarƙashin kafata in taka. A wannan rana zan ɗauki ranka. Wannan alkawari na ne.
Ƙarya kake. Kai ba kai saka ɗauki rayuwata ba, saboda ba kai kaban ita ba. Allah shi yake da hurumin ya ɗauki ran mutum. Sannan ina so ka sani cewa wutar da take da makamashi ba ta mutuwa.
Ko? Good, ba ta mutuwa ko? Yau zan kashe ta a gabanka ka zama shaida. Mubarak!
Sa!
Tashi shi aiki.
Inspector, na ga dakta yana ta zubar da jini, anya kana ganin zai tashi kuwa? Anya zai rayu?
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zai tashi. Ciwo ba mutuwa ba ne.
Ya aka yi kasan hakan? Bayan list ɗin yana durowa ta kuma shauran sirrin ni kaɗai na sani. Ya aka yi haka, Junaidu?
To wasu ma sun sani.
Kuna daidai ina?
Yallaɓai, muna can anguwar Rimi ne.
Ok, saurari abin da zan faɗa ma. Kar ka yadda ku je ko ina. Ku tsaya nan har sai na turo 'yan sanda.
Hello?
Junaidu, kuna ina ne? Na turo 'yan sanda, kuna ina? Ya Dr. Hannafi. An raunana shi ko ba a raunana shi ba? Ya yake?
An harba Hannafi. Hannafi bai mutu ba. Yana nan da ransa. To ma aka yi ka sani?
Wannan abin daga ni sai yarana, sai kuma wanda ya harbin barde, su kaɗai suka sani. To bari in gaya maka, zan kai Hannafi kotu da rai. Ka faɗa ma ubangidanka Sanata Tanko Zaki.
Inspector, ya kamata a san abin yi, jininsa yana ta zuba da yawa. Ya kamata a san abin da za a yi.
Ba damuwa, likita yana duba shi, insha Allah zai tashi. Yi ta addu'a. Ina yaran suke? Ina su?
Kina ganin zai samu lafiya ko?
Ina ganin wannan mission ɗin ya zo ƙarshe daga yau, saboda na fahimci mutanen da suka turo mu wannan aikin ba sa ƙaunar mu kai Dr. Hannafi kotu dare. Idan muka tsaya muka ce lalle lalle sai mun kai shi, to tamkar muna faɗa ne da gwamnati. Wanda hakan kuma ba mai yiwuwa ba ne. A dalilin haka, muƙaddara yanzu mun daure akan sai mun kai shi, kuma mun kai shi kotu. Kun san hakan zai iya sanadiyar rashin aikinmu, ko ma a ƙarshe mu yi fursuna. A dalilin haka na sawwaƙe muku, ku bar ni Inspector Junaidu, zan tsaya tsayin daka sai na kai Dr. Hannafi kotu, ko da hakan zai sa in rasa raina ne. Amma ku yara ne, kuna da abubuwa da dama a gabanku. Ku tafi abinku, ku bar ni kawai.
Yallaɓai, ka burge, na fahimci kuma abin da kake nufi. Duk wannan ladan da muka samu so kake ka tattara ka riƙe shi kai kaɗai. Na yadda ni ba mutumin kirki ba ne, ina cin hanci kuma ina rashawa. Amma sai yanzu na samu lokacin da zan gyara kurakuran da na yi a baya. Sai yanzu na samu lokacin da zan share zunuban da na yi a baya. Sannan za ka hana ni. To gaskiya ni ba zan iya tafiya in barka ba, kuma ko da ka kore ni sai na bi ka, ko da kuwa zan rasa rayuwata.
Yallaɓai, haka nan na nema wallahi duk wanda za ka yi, wallahi ina nan tare da kai.
Yallaɓai, ni ma ina tare da kai. Amma gaskiya daga mun kai Dr. Hannafi kotu zan daina aikin ɗan sanda.
Ni ma haka, Inspector, ina tare da kai.
To, daga yanzu kada wani ya waya daga cikinku, sannan kuma kar ku sanar wa kowa inda muke. Officer. Doctor.
Mun yi nasara, mun cire harsashi,
Alhamdulillah. Sai dai yana cikin matsanancin hali. Yana buƙatar jinya a babban asibiti na ɗan wani lokaci.
Me ya shiga kanka haka kake maganar barin wannan aiki? Ai ba irin ka ba ne ya kamata ku bar wannan aikin. Kar ka manta irinmu ne ya kamata a ce mun bar wannan aikin, ba irin ku ba. Kai mutum ne mai gaskiya. Ya kamata ka san cewa wannan aikin aiki ne da kai rantsuwa za ka kare haƙƙin mutane kamar yadda muke yanzu. Amma sai gashi kuma kana nuna kana cewa za ka bar wannan aikin. Idan ka dubi kamar ni a yanzu, na riga yanzu na karɓi aikin nan hannu biyu da gaskiya, amma da wasa nake da shi. Ka gane? Don haka ni ban ga dalilin da zai sa ka ce wai za ka bar wannan aikin ba.
Fi sabilillahi, me zai sa ba zan bar aikin ɗan sanda ba? Lokacin da nake koyon aikin ɗan sanda, abin da aka koya min ba shi aka bar ni nake yi ba. Kana so ne in ke sarawa irin mutane macuta kamar su Sanata Tanko Zaki, kamar irin su DSP Babangida? Shin na saka wannan kakin ne domin in ke biyayya ga macuta? Ko na saka wannan kakin ne don in dinga kara rayukar mutane da dukiyoyinsu? Ka faɗa min dalili ɗaya da zai sa ba zan bar aikin ɗan sanda ba.
Za ka iya tuntuɓan headquarter domin ka tabbatar da magana da nake gaya ma. An bani oda in karɓi Dr. Hannafi daga wurinka ya dawo wurina. Aikina ne in kula da Dr. Hannafi.
Menene aikin? Ka faɗa min menene aikin? Aikin ba shine ka kare dukiya da rayuwar al'umma ba? Ko ba shine manufanmu ba da kuma mutuncinmu? To amma me yanzu yake faruwa a ƙasar nan? Cin hanci, rashawa ya yi katutu a zukatan al'umma. Yanzu kai ka yarda ka yi biyayya ga azzalumin mutum kamar Sanata Tanko Zaki? Eh, ka faɗa mun. Sannan maganan aiki da kake. Dr. Hannafi yana asibiti, yana aikin shi tsakanin shi da Allah, amma wannan azzalumin mutum ya ɓata mashi rayuwa. Eh? Sannan magana aiki da kake faɗa, ka dube ni, ka dubi yarana, ka kalle su, ka dubi irin ƙobar da muka shiga awa 44 mun sai da ranmu kawai don mu kare doka da oda. Mai gidana ya ci amana ta. Sanata Tanko Zaki ya taka doka, yana ta rayuwarsa a doron ƙasa ba abin da aka mishi. To idan da mu 'yan sanda da gwamnati sun ga dama, wallahi da talaka ba zai ciwon yatsa ba a ƙasar nan.
Haka duba, mu 'yan sanda mun sa kaki, amma ba mu bin ka'idar aikinmu. Mun bari ana ta azabtar da talakawa. Mun koma gefe mun sa ido. Aiki ya nuna mu in kai Dokta Hannafi kotu, ai masa hukunci. Idan kai aikinka ya nuna maka dakatar da ni ne, to wallahi sai dai ka harbe ni, dan ba zan fasa ba, kuma yarana ba za su fasa ba. Mun lashe takobi, sai mun kai Dokta Hannafi kotu da izinin Allah.
Eh, Buba ke magana, ranka ya daɗe. Eh, na ɗauko su daga asibiti. Suna na wurina.
Very good. Ka riƙe mun su a nan. Kar ka bar su je ko ina, wannan oda ne daga kwamishina.
A'a, motarsu na kawo. Tana tare da ni yanzu a station.
Ka sa ido sosai.
Yes sir, okay. In har na kama su, to zan sanar da kai. Na gode da ka tunatar da ni ƙa'idodin aikina. Yanzu kuna iya zama a nan har sai Dr. Hannafi ya samu lafiya. Kar ku damu. Kun ji ko?
Suraj, tunanin me kake yi haka?
Ba abin da nake tunani, Husna. Na kasance ni kaɗai, tunanina ni kaɗai, saboda na taso ban san waye mahaifina ba, ban san waye mahaifiyata ba. Saboda tun kafin na yi wayo, Allah ya ɗauke su. Kuma na tabbata irin abubuwan da na yi a baya ba abubuwa ba ne masu kyau. Shi sa kika ga ban tashi da tarbiyya kamar yadda yaran yanzu suka tashi da ita ba.
Kar ka faɗi haka, Suraj, domin idan za ka duba, da ba don ta dalilinka ba, da yanzu duk mun mutu, da ba ma raye. Kai ne ka gane cewa an saka bam a cikin motar nan fa.
Abin da nake so ki gane, Husna, ke kanki na san har cikin zuciyarki baki ɗauke ni mutumin kirki ba.
To yanzu fa?
Yanzu gaskiya so nake in zama mutumin kirki kamar Inspector Junaidu. Na san abu ne mai matuƙar wahala, amma burina kenan a yanzu.
Kar ka damu, Suraj. Ina tare da kai, kuma zan ci gaba da kasancewa tare da kai har ƙarshen rayuwata.
Kin mun alƙawari?
Na yi.
Damuwa ta yayi.
Ya ko wani labari ne?
Bar daidai na nan akan al'amarin, kuma ya sa duk inda suka shiga a nemo su.
Ai kaga irin ta. Baban gida. Duk wannan abin zai faru akan dalilin ka ne. Ka saka yaranka sun je sun sa makamai a gidan Dr. Annabi. Amma kun kasa samo inda ya aje faifan bidiyon nan. Kun kasa sa shi ya yi magana. Gashi yanzu ya gudu a hannun. Ka san dalilin abin da ya sa bai yi magana ba? Dan bai yarda da ku ba. Zai ɗauki faifan bidiyon nan ne ya je ya gabatar da shi a gaban kotu don ya ɓata mini suna.
Yallaɓai, ina so ka san cewa ba laifina ba ne.
Tuntuni nai a kashe shi, kai ne ka kiyarta. Saboda kana so ka samu faifan bidiyon kafin ya shiga hannun wani. To amma kar ka damu. Duk inda ya shiga sai an nemo shi. I promise you.
Baban gida, ta ina ka hauro?
Ta lifta na hauro.
To ni ta matattakala na bi kafin in samu wannan matsayin a yanzu. Na tattaka matattakala na laifuffuka da dama. Na tattaka gawawwakin mutane. Wayansu 'yan uwana ne, wayansu 'ya'yana ne na jini. Wayannan bayanan sirri da ke hannun Dr. Hannafi na laifuffuka ne wanda na aikata da dama da yawa. Idan ya shiga hannun 'yan jarida masu kishin ƙasa, kashina ya bushe. Don haka ko ana ha maza ana ha mata, kar ku bari ya kutse kotu. Ina ganin akwai alamun da zan zama mataimakin shugaban ƙasa nan gaba. Don haka ba zan taɓa yadda Hannafi ya ɓata mini suna ba.
Yes. Ga wasu 'yan jarida sun zo suna so su yi magana da kai. Suna son bayani ne akan kes ɗin Hannafi.
Ka je ka gaya musu babu wanda za mu yi magana da shi.
A'a, ni zan yi magana da su. Abin da ka kasa sawa a yi ne zan sa mutane su yi. Wuce!
Wallahi babu yadda za mu mutu da wannan ɗan ta'addan a banza mu kashe rayuwarmu a banza. A banza mu kashe rayuwarmu.
To in dai ina ni ne shugaban wannan tafiya. It is an order, ba inda za ka kai shi.
To hell with your order.
Zan je su kashe ni. Kowa ya huta saboda ko ku tsira.
A'a, doctor. Bai kamata ka mutu ba. Ya kamata ka rayu.
Me amfanin rayuwata? Rayuwata ba ta da amfani. Rayu in ci gaba da ganin tsangwama da kuma baƙin cikin da nake ciki. Ko kuma in rayu in ci gaba da ganin kunci da takaicin da iyalina suke ciki. Ka bar ni kawai in je su kashe ni.
A'a, doctor. Na fahimci irin bala'in da kake ciki. Amma ka ba mu haɗin kai. Mu kai ka kotu don mu tabbatar da gaskiyarka. Ka ba mu haɗin kai don mu yaƙi zalunci da azzalumai. Sannan mu tabbatar da cewa babu wani irinka da ya shiga irin wannan ubar da kake ciki. Please. Doctor, mu je.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni Sanato Tanko Zaki. Ina jajanta wa jama'a ta wannan abin alhini da ya faru a cikin wannan jiha tamu. 'Yan sandan da aka tura su tare da Dr. Hannafi don su raka shi zuwa kotu sun haɗa baki da shi, sun zama su ma 'yan ta'adda. A cikinsu kuwa sun haɗa da Inspector Jinedu, Corporal Sanda, Constable Yusuf da Sergeant Michael. Da haɗin bakinsu ake wannan ta'addanci. Don haka duk wanda ya gansu ko ya ji labarinsu ya sanar da hukuma mafi kusa. Yana daga so mai tsoka daga gwamnati. Salamu alaikum.
Sa. Yallaɓai. An sanar a gidajen yaɗa labarai cewa mun haɗa kai da 'yan ta'adda. Mun ɓoye Dr. Hannafi.
What? Yallaɓai, wallahi duk mutanen garin ga wallahi sun zo da nan. Zanga-zanga ɗaya suka yi.
Ranka daɗe, ya kamata ko ta ƙofan baya ne mu fita, don mutanen nan in suka shigo za su mana illa.
Ta ƙofa za mu fita, ba za mu fita baya ba. Ku ɗauke shi mu tafi. Waye magana cikin ku? Na ce waye magana cikin ku? Duk kun mun shiru. Kai ne? Ko ke ce? Kai ne? Kai ne kai magana? Kai ne kace zaka daki Annabi? Je ka dake shi. Na ce ka zo ka dake shi. Ka dake shi. Idan ba za ka dake shi ba, ka dake ni. Ba ka dake shi ba? Ku kalle ku. Duk kun tada jijiyan wuya. Za ku dake shi. Ku ga ku jarumai. Ku kun ɗauka jaruntaka shine ku ɗauki makami ku daki mutum? Wannan ba shine jaruntaka ba. Jaruntaka shine ku yi amfani da ƙwaƙwalwarka idan za ka aiwatar da abu.
Annabi da ɗan ta'adda ne, ya kamata a bamu shi kawai mai masa hukunci kawai.
Kai ɗan sanda ne? Ko kai alƙali ne? Wa ya ce ku ɗauki doka a hannu? Kotu ita ce take da dama da tabbatar da Dr. Hannafi ɗan ta'adda ne ko ba ɗan ta'adda ba. Kuma kotun za mu kai shi.
Wani imani? Bayan kun sai da imaninku, ku ba mu mu kashe shi wallahi.
Kai kake magana kan imani? Me ka sani akan imani? Imani shine ka shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Ka bi dokan Ubangiji, ka yi abin da Allah ya ce ka yi, ka ƙi abin da Allah ya ce ka yi. Ko ba shine imanin ba? To wannan shine ƙudurina. Saboda ni musulmi ne. Na tausaya rayuwarku. Na tausaya rayuwarku. 'Yan siyasa sun hure muku kunne. Kuna ta kashe-kashe 'yan uwanku, kuna ta ƙone-ƙonen dukiyoyinku, amma kun kasa ganewa. Su kuma sun zauna a kujera sun hakince suna ta kallon ku. Ku dubi bawan Allah nan, Dr. Hannafi. Mutumin kirki, hamili, salihi. Aikin shi ceto rayukan al'umma ne, ba kashe mutum ba. Amma sun mushi kasafi, sun zalunce shi. Kun san da gaskiya take. Ku kalli yarana, ku kalli. Na saida rayuwata saboda gaskiya. Na rasa iyalaina saboda gaskiya. Na rasa wasu daga cikin yarana saboda gaskiya. Na kuma sai da raina saboda gaskiya. Waye a cikin ku zai iya sai da ransa saboda ya kare gaskiya kawai? Waye a cikin ku? Magana nake muku.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka ne.
Sannu mu dai.
Ciwo ka ji ne haka?
Wallahi.
Allah sauƙi.
Na gode, ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah ina son za mu samu jirgin ƙasa da zai kai mu Kaduna?
Aliya. Ai wallahi jiragen ba sa aiki. Kokari muke yanzu gwamnati ma ta dawo mana da harkar. Amma abin ya ci tura wallahi. Sai dai kai ƙoƙari dai ka bi mota ko ka nemi jakuna. Allah sauƙi.
Insha Allahu Abba, zan dawo ba da jimawa ba in Allah ya yarda. To shikenan Abba. To na gode Abba. To Abba, sai an jima.
Yallaɓai ya ce kar mu yi waya ko ina ko ƴan uwanmu. Da wa kike waya?
Ka san danginka da iyalanku sun san cewa yanda yanayin aikinku yake saɓanin ni nawa dangin da ƴan uwan nawa. Shine na kira mahaifina don hankalin shi ya ɗan samu ya kwanta.
Wannan gaskiya ne kuma kin burge. Amma abin da nake so da ke, baki dai gaya mishi inda muke ba ko? Ko kin riga kin gaya mishi?
Ka fa san zaman da na yi da ku, na fuskanci yanda yanayin aikinku yake ciki. Ban gaya mishi komai ba, sai dai na gaya mishi cewa akwai wani saurayin ɗan sanda da zai mai da ni gida, wanda daga ƙarshe shi zai ɗauke ni ya tafi da ni gidan shi har abada.
Allah! Kai, amma na ji daɗi wallahi, na yi murna sosai. Bari in ɗan baki tukwici, sai dai kuma abin da zan baki ne ma yanzu ba a ji. Amma bari in ɗan rera miki waƙa. Soyayya da ni da ke.
Alaikum salam.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ka san matsala ta da kai, shigowa a lokacin da ba a gayyace ka ba, kana da sa ido, ka fiye shishigi, kana yawan shigo ni, ka dinga gefe gefe da ni. Yarinyar nan da ka gani aurenta zan yi. Muna gama matsalar annabin nan zan aure ta, in siya gida mai kyau, in siya mata kaya mai kyau, ga ta mai kyau. Amma kullum sai na ga muna tare da yarinyar nan, idanka yana kan mu, idanka kai. Menene?
Yallaɓai, jikin doctor ne ya tashi. Kuma dole ne mu yi gaggawa mu kai shi asibiti.
Yanzu? Ya baka gaya min tuntuni ba? Mu je.
In muka dawo wallahi ni da kaina wallahi na ka ɗaukan ki in je da ke can garin ki je ki gani kowa. Kin jiya manzon Allah ya faɗi ya ce wallahi duk shi kace zumunci wallahi ba shiga aljanna.
Gida, ina son gaya ma, in Allah ya dawo da kai lafiya, zan ma kwalliyan da ban taɓa ma irin shi ba mai gida. Kuma mai gida, zan ma abincin da ban taɓa ma irin shi ba mai gida.
Sanda! Sanda!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mutu.
Eh?
Ya riga ya mutu.
Doctor. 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 Doctor, ka tashi da Allah. Ka kai mana haka, doctor. Doctor. Doctor, mun sha wahala. Mun sha wahala sosai sosai da muka haka kotu. Wasu daga cikin mu sun mutu. Mun raunana. Dan kawai mu kai ka kotu. Mu tabbatar da gaskiyarka. Gashi yanzu mun zo ƙarshe. Doctor, ka taimaka mu. Dokta, kar ka mana haka, doctor, ka tashi. Doctor.
Ranka daɗe, muna so mu ji magana daga bakinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana tabbatar cewa ya rasu?
A to masu kallon mu, wannan dai shine ya kawo ƙarshen tuka-tuka abin da muke so ya zo ƙarshe daga yau ta kare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ah, sannu.
Yawa, ina wuni? Ina gajiya?
Ba gajiya.
A ni dai sunana Constable Yusuf. Kuma ni ɗan sanda ne.
Allah sarki. Dama ina jin labarinka a wurin mai gidana. Yana ce min za ku yi tafiyan nan tare da shi.
Haka ne.
Ka shigo mana.
A'a, ba sai na shigo ba, na gode, nan ma yayi.
Yaushe kuka dawo ne?
Yau muka dawo.
Ina yake, ya je ko ya je siyo ma lemu ne? Me ya faru? Zai dawo kuwa? Ban gan shi tare da kai ba.
Gaskiya ba zai dawo ba. Har abada. Hakika mijinki ba rago ba ne. Kan ya cika ya tabbatar mana da cewa ke mata ce ta gari, mai tawakali da tsoron Allah. Sa'an nan ya ce don Allah ki kula da ɗansa. Wannan shine wasiyan da ya bar mana.
Hakika wayannan kalmomin daga bakin shi yake. Kuma dama ba na son wannan aikin 'yan sandan. Gashi kafin na ce ya bar aikin nan, gashi shi ya bar ni. Rabuwa ta har abada. Allah ya ji kanka mijina.
Ban damu da abin da mutane suke faɗa a kaina ba. Na so a ce na kawo Hannafi kotu ya tabbatar da gaskiyarsa, amma Allah bai so ba. Gaskiyar magana ita.
Sanata, ai na gaya maka ka kwantar da hankalinka. In dai ni ne, to ƙwace goruba a wajen kuturu ba abu ne mai wahala a wajena ba.
Wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta.
Eh.
Dan mutuwan Dr. Hannafi ya hau mutuwan mutum 1000. Zan shirya gagarumin biki don nuna farin cikin wannan abin da ya faru.
To sanata, yaya alkawarin da aka yi?
Wani alkawari?
Na ƙarin girma da kace za a yi mana. Mai girma sanata.
Ka kusa zama kwamishina.
Kwamishina? Kwamishina baban gida. Kai, wa'yansu za su ci ubansu. Na gode ƙwarai yalla bai.
Sai dai wani hanzari ba gudu ba.
Eh.
Kana ganin Dr. Hannafi da suka zauna da su Junaidu bai faɗa musu wani magana ba? Don kan mu zo mu shagala mu shiga cikin matsala.
Sanata, kwantar da hankalinka. Su ma yanzu suna tsaka mai wuya ne. Ai dole sai an tuhume su ya aka yi Hannafi ya mutu a wajensu.
Wannan yayi daidai. Na gode. Na gode.
Ai wato kai yaƙi kai nasara.
Easy, sir.
Ga dukkan alamu an sa 'yan sanda suna lura da duk motsin da muke yi. Muna cikin tsaka mai wuya. Rana zafi, inuwa ƙuna.
Yanzu me abin yi, sir?
Sajin Sirajo.
Easy, sir.
Ga wannan address ɗin da Dr. Hannafi ya gaya mana na rubuta. Ka bi wannan adireshin, ka je ka ɗauko wannan video tape da kuma file ɗin munanan ayyukan Sanata Tanko Zaki wanda ɗan jaridan nan ya faɗa mishi. Mun dogara ga Allah, mun sare akan wannan abin da za ka kawo mana. Wannan evidence ɗin su ne kawai za su fitar da mu daga cikin wannan ƙangin da muke ciki.
No problem, sir, insha Allah.
A jima. Ina za ka je?
Ai sa da zan fi jirgi gudu ne in je in ɗauko maka.
A'a no, kada ka yi hanzari. Ka bi abin a hankali. Use your experience. I know you have it.
Shikenan, sir.
To Allah, ka sneaking da daddare. Ka je, don ba na so wani ya ganka. And you should be very careful.
No problem.
Kuna ji ko?
Yes, sir.
Ina zuwa. Okay.
Hello, Husna, wai ina kika shiga ne?
Siraju, ina za ka na ji ka kamar kana kan hanya?
Yawwa, albishirinki. Na samu gurin da tapes ɗin nan suke.
Alhamdulillahi. Yanzu ka gaya min inda kake.
A'a, kin ga Husna, dakata. Ki bari in na je na dawo sai in zo in same ki ko?
A'a, kaga. Ka gaya min inda kake yanzu yanzu nan zaka gani a wurin. Kawai ka gaya min.
Husna kenan. To shikenan, ki same ni a Ahmadu Bello yanzu.
Ok, gani nan zuwa.
Sai kin zo, ina jiran ki. Hakika Sanata Tanko Zaki, idan kotu ta tashi daure ka, Wallahi sai igiya ta yi rana. Gashi nan, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Barka da yamma. Kun samu tape ɗin da files ɗin da muke nema. Aikin ku ya kyau. Ku miƙo shi nan don ku zauna lafiya.
Husna, Husna, abin da nake so ki riƙe, riƙe. Kun ga tapes nan da files ɗin nan. Duk yadda za a yi karki kuskure ki ba kowa idan ba Junaidu ba. Kin ji ko?
Kai fa, ba zan tafi ko ina in barka ba.
Ya zama dole ne ki tafi. Kuma ya zama dole ne in tsayar da mutanen nan, don haka kake damu da ni.
Kai! Ba na buƙatar jayayya. Ku bani kawai don ku zauna lafiya.
Husna, ki tuna irin wahalar da muka sha a baya. Kuma kin tabbata wannan files ɗin da tapes ɗin nan su ne rayuwar mu, Husna. Ya zama dole ne ki tafi ki bani.
Abin mamaki, abin al'ajabi ko? Suraj, ka kasance kana yi wa gwamnati aiki, ita kuma Husna masoyiyata tana min aiki. A dalilin wannan video tape da wannan file kuke ta wahala, ni kuma nake ta faman bin ku. Yau gashi a hannuna ba tare da na sha wahalar komai ba. Baka taɓa zargin Husna ba, kuma ta kasance tana tare da ku ko da wani lokaci. Har ma akwai lokacin da ta bugo min waya, bayan ka tambaye ta sai ta ce da kai tana magana ne da dattijanta, ma'ana mahaifinta, ni kenan. Ma'ana ni na haife ta.
Suraj, ba a taɓa haɗa soyayya da aiki. In aiki aiki, in soyayya soyayya. Ka shagala ka yi wasa da aikinka, ni kuma na tsaya tuƙuru akan aikina.
Husna, wannan shawara da kike bashi ba za ta taɓa masa amfani ba a rayuwarsa ta duniya, sai dai a lahira. Ko kana da wasiya?
Wasiya ta guda ɗaya ce. Kar ku gaya wa duniya yadda aka yi kuka kashe ni. Domin idan kuka gaya wa duniya yadda aka yi kuka kashe ni, za su dawo da karkiyar soyayya. Kuma ina neman alfarma guda ɗaya. Ita za ta fara harbi na.
Raji'un. Siraju. Siraju. Ina mai alfahari da kai, Siraju. Ina alfahari da kai. Ka yi wa ƙasar ka hidima. Allah ya ji kanka. Allah ya gafarta maka, Siraju.
Bayan cikakken bincike da aka yi da gamsassun hujjoji da kotu ta samu, kotu ta tabbatar da cewa Inspector Junaidu da yaran shi sun haɗa kai da 'yan ta'adda, sun kuma karya dokar aikin ɗan sanda na ƙin bin umarnin Commissioner of Police. Saboda haka kotu ta yanke musu hukuncin.
Salamu alaikum.
Ina ga tun da manyanmu ba sa so mu kai Dr. Hannafi kotu da rai, kuma na su kansu ba sa ƙaunar su ga cewa mun tsira da ranmu, to ina ganin mafi a'ala shine kawai mu bayyanar wa da duniya cewa Dr. Hannafi ya mutu. Kun ga ta nan za su aje makamansu su relax, mu kuma sai kwatsam kawai mu bayyanar da Dr. Hannafi a kotu ba tare da sun yi tsammani ba.
To amma ranka ya daɗe, ta yaya za mu tabbatar ya mutu bayan mun san yana raye?
Kuma yallaɓai, kan a tabbatar da ya mutu sai an yi gwaje-gwaje fa.
Haka ne, ni ma abin da yake ɗaure mun kai kenan.
Ina da hanya. Ina ganin abu ta hanyar abokina Dr. Ahmad. Ta haka ne kawai za a samu cimma buri.
Wato abin nan da akwai haɗari, duk da dai taimako ne, kuma ni ma ina son taimakawa. Za a iya mishi allura wadda zai yi dogon suma, sai a nuna ma duniya, mutane su gani su tabbatar ya mutu. In ya so ni kuma sai na yi rubutu mutuwarsa ga hukumar 'yan sanda. Idan muka miƙa musu, kafin nan ku kuma sai ku ci gaba da bincikenku. Ina ga abin da za a yi kenan.
Na san inda bidiyo da kuma wasu files da suke kunshe da munanan sirrika na Sanata Tanko Zaki suke. Na san inda suke.
To dama ka sani kake faɗa?
Ban yarda da kowa ba ne a da. Amma sai yanzu na yarda cewa ku masu gaskiya ne. Ku bani biro takarda sai in rubuta muku inda adireshin gurin.
Muna cikin tsaka mai wuya. Mun rasa Suraju. Mun kuma rasa hujjar da za ta kama azzalumin nan, Sanata Tanko Zaki. Yanzu mu ne muke iya wuya. Yusuf, we lost this operation. We failed. Mun disappointing Dr. Hannafi. We lost. We lost.
Da na ji wannan magana da kuka yi, sai na ga ya zame min dole na kare kaina da kaina. Sai na tuna lokacin da Barde yake ce min in kirawo abokan shi a Nasarawa ƙarshen block. Lokacin da ya zo guna da harbin bindiga a jikin shi, sai na tashi na bazama neman shi ba tare da su da sun sani ba.
A'a sanata, a'a sanata. Sanata, sai ka bani kuɗi in baka file. Ka turo kuɗi in baka files da video tapes. Idan babu kuɗi, babu files. To shikenan. Tunda ba za ka ba da kuɗi ba, zan ɗauki file da video tapes in kai media. Sai su nuna wa duniya kaga daraja ta ƙare. To shikenan, sai ka turo.
Ni kam in tambaye ka wai, shin wannan fayil ɗin da ake ta rigima a kan shi, wai har nawa za a ba da ne?
Husna, wannan file da video tapes za a ba mu naira miliyan 200. Amma duk da haka darajar wannan file bai kai darajar ki a wurina ba. Husna, the beauty.
Kada wanda ya mutu.
Kin mun amfani a raye, kuma gashi kin mun a mace.
Ka bani fayil ɗin ci. Kwanta flat! Kwanta da shi. Idan ka motsa, zan fasa kanka.
A hukuncin kotu, a sabili da haka, kotu ta yanke wa Sanata Tanko Zaki da ASP Babangida da gudajjen ɗan ta'addan nan wato Barde hukuncin ɗaurin rai da rai. Hakanan kuma kotu ta wanke Dr. Hannafi bisa ga zargin da ake yi mishi. Sannan kuma kotu ta wanke Inspector Junaidu da yaransa bisa ga zargin da ake yi musu.
Na gode Allah.
Dakta. Alaikum salam. Ya sannu ne.
Wato ina godiya ga Allah, nan kuma ina godiya gare ku saboda ƙwazo da kuma hazaƙa da kuka sa wajen ganin cewa kun wanke ni, kun kuɓutar da ni da iyalaina daga cikin wannan bala'in.
Allah sarki, ai Allah za mu gode ma. Wannan Allah ne duk ya shige mana gaba akan wannan al'amari. Tunda Allah maɗaukakin sarki yana cewa in dai mutum ya dogara da shi kuma ya tsaya ya darje akan gaskiya, to Allah ya isa mushi komai. So wannan abu Allah za mu gode ma. Kawai ba na abu ba.
Allah yallaɓai ka yafe min. Wallahi ban ne saurin yanke wannan hukunci, ban san haka abin yake ba. Ai haƙuri. Dan Allah a yafe min.
Ah, wallahi babu damuwa. Ai kamar yadda ka dajirce na tsaya na bi doka na ƙasa wanda bai saɓani da addinin musulunci ba, to haka ya kamata duk wani musulmi ƙwarai ya kasance. Allah ya ja mana gaba, Allah ya taimake mu.
To yallaɓai, mun gode. Allah sa a ƙara samun masu hazaƙa da kuma kishin ƙasa a cikin aikin ɗan sanda.
Amin, amin.
To ba ni ɗaya za ku gode ma ba. Shi ma likita ya kamata a gode.
Likita, mun gode fa, mun gode likita. Allah ya saka da alheri. An gode, an gode.
Dokta, ga mota nan na sa wani ɗan sanda nan zai kai ku har gida.
Alhamdulillah, mun gode, mun gode.
Sai a yi haƙuri. Wa salam.
Waye wannan? Wa nake gani a nan?
Wai Awwal.
Me ya kawo ka nan gurin? Na ce me yake tafe da kai a nan gurin?
Dama na zo in baki haƙuri ne.
Ba na so. Me ya faru? Na ce me ya faru ka zo ba da haƙuri? Da haƙurin ta mutu sadakan nawa ka bata? Wato ta yi daɗi yanzu. Shine yanzu ka ebo jiki ka ɗauko tsawonka kamar lisha wai ka zo. Me za ka zo ka ce mana? Ai ba ka da abin cewa. Ko? Me za ka zo kai mana? Me za ka ce mana? Kan ƙara ganin ƙafa ka a nan. Ka ɗauki kurtun kini bibinka ka ja ga kai gaba. Kar ka sake gaya min wannan zance. Zancen wofi kawai.
Amina.
Inspector Junaidu, ka yi kuskure. Kama Barde da kai, ka yi kuskure. Kar ka manta, ba a ɗaure ni ko kuma an mun hukuncin kisa ba. Ɗaurin rai da rai aka kai ni kuma zan fito. Matuƙar irin su Tanko Zaki suna mulki a ƙasar nan, mun dinga yin laifi kenan ana kama mu kuma muna fitowa. Kuma duk lokacin da na fito, kashinka ya bushe, domin ba na mantuwa kuma ba na yafiya.
Yusuf.
Sir.
Tafi da shi.
Okay, sir. Wannan yaron ne zai tafi da ni? Ina zai je da ni? In na tafi zan dawo. Kuma kai ka san cewa daga ganin kura za ta ci akuya.
Ku tafi da shi.
Stop. Sir, stop. Sir, stop. Put up. Put up. Out. Stop.
Yau kuma abin mamaki. Gashi yau akuya ta ci kura. Hello, yalla bai. Constable Yusuf yake magana. Mummunan labari. Barde ya karɓi bindiga, ya yi harbi na raba. Yanzu haka yana nan ya samu rauni. Yalla bai, bana tunanin zai yi rai.
Ni musulmi ne, ni musulmi ne. Ayi dai mu gani, ai gaskiya ba za ta kare ba. Ku yi dai ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba. Ni musulmi ne, duka gaskiya ba za na ki ba. Wannan hannun ga Allah baiwa ne, ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne. Ko na mace za a yi zance na a al'umma. Bani neman duniya, na san garab zan koma. Kun nufe ni da